Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai suna Yakubu Data. A yau insha Allahu sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku magance katsalandan da keyboard na waya yake muku. To kafin mu shiga bidiyon namu a yau, muna sanar da ku cewar insha Allah mun dawo kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba, kuma in ce sama ma da yadda muka saba. Sakamakon kwanakin baya mun ce muku mun ɗau hutu sakamakon wasu 'yan matsaloli, amma yanzu insha Allah gashi nan sabuwar shekarar ta shigo, wato mun za mu fara kawo muku bidiyoyi. Wannan shine bidiyo na farko a wannan shekarar. Mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa ta domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To insha Allahu za mu shiga bidiyon namu gadan-gadan. To me muka ce muku? Mun ce muku yadda za ku magance katsalandan da keyboard na waya yake muku. Misali, wani irin katsalandan? Misali, bari na shiga WhatsApp ɗina na nuna muku abin da keyboard yake yi wa mutane da yawa, sannan suna tambaya akan yaya haka, yaya haka, yaya haka, me yasa keyboard zai dinga musu haka? To misali, ga wani Yakubu Data na shiga. To wani irin keyboard ne yake ma kawo irin waɗannan matsalolin? To keyboard ɗin da yanzu wayoyin Android yake zuwa da shi shine wannan keyboard ɗin, wato keyboard ɗin Google, wato Gboard. Shine keyboard ɗin da Google yake zuwa da shi. Wayoyin Android ma gaba ɗaya kusan suke zuwa da wannan Gboard, wanda wannan keyboard ɗin. To ya za ka yi, menene wannan matsala? Wannan matsala shine auto correction. Kawai ba tare da ka tambaye shi ba, wani lokacin ma wata kalmar ta Hausa ka rubuta, kana son ka ba da space ka rubuta wata kalmar ka tura, sai ka ga cewar ka rubuta wannan kalmar kana ba da space, sai rikitan ma ita, ka ga ta dawo ta Turanci, ko ka rubuta wani ko wani tukunya ko wani abu, ka ga ya mayar ma da ita dialing ko wani abu ko makamancin haka. Za ga akwai irin yanayin, amma bari in nuna muku misali guda ɗaya. Misali, ina son in rubuta school, sai ne haka. Kun ga a ƙa'idar hakan ba daidai na rubuta ba. To da zarar na ba da space, na taɓa space bar kenan, zai gyara min da kansa. Kun gani, ya koma school. To misali, in ina son rubuta "that is why", misali sai na rubuta that is, zan rubuta y ɗin, misali W H Y kenan, sai na rubuta WYY. Misali, ina ba da space, shi da kanshi keyboard ɗin nan wato zai gyara mun. Kun gani, that is why. To yaya za mu yi wato ainihin mu gyara wato wannan matsalar? To yanda za mu yi mu gyara wannan matsalar shine ka goge, kada ka zama wato ainihin keyboard ɗin naka yana on aiki, wato yana rubutu kenan. Ka goge kuma ya zama haka. To da zarar ya zama haka, daga saman keyboard ɗin ɓangaren hagu, ko in ce abu na uku, za ka ga alamar settings nan. Za ka taɓa wannan alamar settings ɗin ne. Da zarar ka taɓa wannan alamar settings ɗin, zai kawo ka cikin nan. Kun ga ya kawo ni cikin nan. To yana kawo ka cikin nan, ga text correction, text correction. Za ka taɓa wannan text correction ɗin ne. Da zarar ka taɓa shi, zai kawo ka cikin nan. Sai ka yi scrolling ka tafi ƙasa kaɗan, ga corrections nan. A ƙasan corrections ga auto correction, correct word while typing. Gashi nan, correct words while typing, wato a gyara maka kalma idan kana rubutu. Kun ga auto correction. To gashi nan a kunne. To tunda yana kunne, sai ku kashe shi. Da zarar kun kashe, sai ka fito. Shikenan, ka riga ka gyara wannan matsala. Yanzu bari ku ga, bari rubuta school ku ga. Ɗazu na rubuta school ba daidai ba, C C H, ba zan rubuta L ɗin ba. To yanzu idan na bada space, maimako ya gyara min, ba zai ya gyara min ba, sai dai ni in zaɓa. Gashi na ya nuna min a can sama ga option. Kun gani? Kun ga na matsa bai gyaru ba. Misali, bari ku ga, that is why, that is, in zan rubuta y ɗin, in na haka ma na bada space, ba zai taɓa gyara min ba. Kun gani, yanzu ya daina wato ainihin wannan auto correction ɗin. Wannan shine yadda zaka magance katsalandan da wato ainihin keyboard na waya yake yi wa wato ainihin wayarka a lokacin da kake yin typing. Wannan shine. Mun gode da kalla wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin irin wa'annan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.